To, bayan kai Ado Gwanja da Mustapha Foto da Safara'u, wato da Murja Ibrahim Kunya, bayan kai su kotu, hakan ba abin da ya amfana, domin hakan bai sa sun daina abin da suke ba, sai ma ƙara bunƙasa suke yi kuma suna ƙara yin abubuwa wanda bai kamata ba. A inda ita Murja Ibrahim ta fito ta bidiyo cikin fushi tana zazzagin wanda ya kai ta ƙara.
Dan gaskiya ne kai da kake complain ɗin, kana magana cewa aikin addini kake, za ka ɗauki waya ka kira o wanda zan aura ka ce mishi ni karuwa ce saboda biyan buƙatar ka, saboda kana ganin cewa shi yake tare ni kamar kan na zo inda kake ko.
Shi kuma Mustapha Foto, a inda ya zo wata waƙa mai suna Kotu, wato wai yake cewa wai fa kotu za ka yi kotu, to tabbas kuɗin su zai ƙare. Wannan waƙa ce wadda yi wa wanda ya kai shi ƙara zuwa kotu, ake cewa to ai alƙalin ma shi ma na gidansu ne. A inda shi kuma Mustapha Foto da shi da Ado Gwanja suka haɗa kai za su yi sabuwar waƙa mai suna Chess, a inda kuma waƙa na mai suna Chess ta yi mugun trending. Hakan ne yasa a kai Ado Gwanja zuwa ƙara ma, amma kuma hakan ya sa Mustapha Foto da Ado Gwanja sun haɗa kai za su yi remix ɗin waƙa, wato a lokaci ɗaya. Assalamu alaikum masu sauraron, barkan masu kasancewa daidai wannan lokaci mai albarka. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mai albarka, ka daure ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar sanarwa domin samun labarai da dumudumin su. Hakan ya jawo cece-kuce da yawa da mutane suke ta fito suna faɗa, domin mutane da yawa na ganin to alƙalin ne kai kotu kenan ba abin da zai iya musu. Hakan ma ya ja sun ƙara yin suna gari, kuma hakan ya ja mutane da yawa na ganin ba su da laifi, kuma hakan ya ja sun ƙara bunƙasa har suna iya zagin wanda suka kai su zuwa ƙara kotu. Mutane da yawa na ganin ba amfanin a kai Murja Ibrahim Kunya zuwa kotu domin ba ta yin abin da ya saba ka'ida, sai dai abin da ke yi na zage-zage shine abin da kawai bai kamata ba. Shi kamata a ce an ja mata kunne, ba a ce an kai ta ƙara zuwa kotu ba. Shi kuma Ado Gwanja, waƙarsa mai suna War, duk da NBC sun dakatar da ita, amma hakan bai sa Ado Gwanja ya sauke ko in ce bai sa Ado Gwanja ya yi rauni ba, kuma bai sa Ado Gwanja ya sarara da abin da yake yi ba. Shi kuma Mustapha Foto ma har waƙa ya zo wai mai suna Kotu. To ga waƙan nan ku ji.
Wai 442 za a kai kotu, kuɗin su zai ƙare. Zai ƙare, ku gaya masu kuɗin su zai ƙare. To, shugaban kotun na gidana ne, abokina Wizi, uban gidana ne.
Idan adalci ake bi da gaskiya, idan kotun addinin Musulunci za ta yi aiki da gaskiya, ba wanda za a kama a cikin faɗin ƙwaryar garin Kano sama da kai, sabida yara ƙananu da suke shigowa ake musu wani irin abu wanda daman na faɗi, idan aka kai ni kwano ina da kishi akan 'ya'ya mata. Za ka ga yarinya ƙarama shekara 16, shekara 12, yadda ake yi mata kawai saboda ta zo ta ce tana son za ta yi wani abu. Sai da na faɗa na ce kada a sake a kai ni a kwano a hasala ni, dan Allah dan Annabi a ɗaure ni. Shine menene? Babu wanda kotun addini take buƙata irin kana rantse da girman Annabi Muhammadu. Shin wai ku tsaya, idan na bi ɗin an yi wanta a gabana ga rayuwar ta yadda ta ƙare, an yi wanta a gabana ga rayuwar ta yadda ta ƙare, an yi wani a gabana ga rayuwarsa yadda ta ƙare, an yi wani a gabana ga rayuwarsa ta ƙare, sai ni da dattin ƙwaƙwalwa ya cika min kaina, ba ni da tunani, ba ni da ilimin Arabu, ba ni da boko, shine zan bi? Ai duk abin da mutum zai bi nasararsa yake dubawa. Idan ka hango baka da wani abin da zaka samu sai taɓewa, daga ƙarshe haƙuri da shi ya fi shi. To na ware kaina, na zaɓi in zauna a haka. Babu wanda kotun addini, in dai addinin za a yi, addinin Musulunci take buƙata a ladabtar sama da wannan dattijon. Shi kaɗai kotun addini. Wallahi tallahi a yau bigire da aka ce farko menene tun daga farko, wallahi idan aka wannan bishiyar taka ita kaɗai za a sare, wallahi duk kowa sai ya shiryu, duk wa'anda ake tunani sai sun shiryu. Amma muddin da kai ƙananan yara da ake lalata su saboda cikon burinsu, da ake tozarta su, wallahi tallahi ba za a daina ba. In dai kana na oh shine zaka fake ka koma gefe a ringa cewa ana aiki da addinin Musulunci. To wannan istijla'i da wannan ibtila'in da aka taro, mahaukaci ne yana kwance aka ɗauro sa, gubar da take zuciyarsa lokaci yayi da zai zubar da ita. Duk lokacin da na kalli ƙananan yara a cikin wannan halin, mata yan uwana, tunani nake yi, yau idan da a ce ina da ƙanwa haka zan ganta ana mata, ko kuma yau da a ce idan ina da ya mace shekarar ta 12 ba tare da sanayyata ba ta fito irin wannan rayuwar.
Wallahi tallahi akwai sake. Kullum ana ta ikirari, ana ta ikirari a wa addinin Allah hidima, ga wanda ya kamata a ɗau mataki a kansu. Ba na nadama a rayuwata, kuma wallahi tallahi ban san menene tsoro ba. Inda na taso ni Murjanatu Ibrahim Kunya, ban san menene tsoro a cikin rayuwata ba, musamman idan aka zo akan gaskiya. Akan gaskiya babu abin da na sani sama da kishi. Duk abin da zai faru ya faru, kuma idan shari'a ce, ina jiran kira daga nan an Mahadi bayyana a ita ta yi.